Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 52. Kallanta yake yi shi ma kafin ya ce, "You does not seem to care at all. Dina locking herself up tun jiya da daddare. Har yanzu bata buɗe ƙofar ba. I have been knocking on her door for almost 30 minutes now. Amma ko motsinta bana ji. Amma ke ban ga wani damuwar rashin fitowar ta tun safen ba da baki ba babu a tattare da ke. Kuma ko takawa baki yi ba mare ki je ki duba ki ji ko tana cikin lafiya. Umma, what has come all over you ne wai yanzu? You have changed a lot, ba kamar kuma da ba." Ya faɗa hakan ne cikin fushin da yake ciki. Miƙewa Umman ta yi daga zaunen da take, tana kuma zuwa ta ajiye Alkur'ani wurin ajiyarsa kafin ta cire hijabin jikinta, tana kuma hanging ɗinsa, ta ce, "Za ka iya fice min daga ɗaki idan ka gama kuma yi min faɗan ubana?" Mamaki ne ya cika Jafar ɗin ganin Umma ko nuna damuwa ma akan hakan ba ta ba. "Ko dai baka je abin da na faɗa maka bane na sake maimaitawa?" "Umma, what is wrong with you? Dina tana can fa." Bai karasa ba ta katse cikin faɗa da cewa, "Ya kake so ne maka ne mata, Jafar? Me kake so na yi ne? Wani irin ƙoƙari ne ban yi ba na ganin Dina ta bar wannan halin nata na kunshe kanta a ɗaki? Wani irin ƙoƙari ne ban yi ba na ganin na jawo ta jikina tare da bata dukkanin kulawa da take buƙata? Kai ma ka yi ƙoƙarin haka, amma me ya ragu cikin halayyarta? Babu, sai dai abin da ba a rasa ba. Ya to kake son a yi mata tunda ta kasa haƙuri ta rungumi jarabawar da Allah ya ɗora mata? A hakan take son samun sauƙi? Kullum ita ce cikin tunani da kuka. Akan ta aka fara rashin masoyi ko me? Da mutuwa kuma shi Ziyad ɗin yayi, ya za ta yi da ranta ne? Bata ga damar samawa kanta sauƙi bane, Jafar. Bata shirya rungumar kaddarar ta ba. Kai kanka ka sani na yi dukkanin iya ƙoƙari na, amma ta ƙeƙeshe da kunnanta, ba ta ji na. Jiya a gaban ka fa na gama yi mata na ta gama yi min rashin kunya, ta kuma ce na fita mata, na fita daga harkar ta, har cewa ta ma ta tsane ni. Ni Jafar, of all mutane da ke duniyar nan sai ta rasa wa za ta tsana sai ni? Menene ban muku ba a rayuwa? Wani irin farin ciki ne ban baku ba? Ban taɓa bari kun yi kukan rashin mahaifi ba. Ba ku taɓa neman abu a gona kun rasa ba, ko na hana ku, ko na hana ku, ko kuma na hana ku. Ko da kuwa a ce dukkanin kuɗin da na rage min kenan, in dai kuka kawo buƙatar ku ina yi muku. Jafar, yau dan kawai Dina ta yi rashin masoyi sanadiyarta na zama maƙiyarta? Ta ɗau ƙarar karar tsana ta ɗora min, har take kuma ikirarin bana santa. Yanzu da abin da ya kamata ta saka min kenan? Ai gani nake ina da iko wurin zaɓawa Dina mijin aure. Yau dan na hana ta abu ɗaya a rayuwarta, sai na zame mata kuma gagaruma mai laifi a gurinta, har kai ma kake goya mata baya, kuke kuma ganin rashin kyautawa ta. Dukkan ku da abin da za ku saka min da shi kenan, Jafar? Ba komai. Ta ƙarashe magana cikin share hawayenta, fuska ta kuma tana samun bakin gadonta ta zauna. Zuciyarta na mata mugun zafi da ita kaɗai ta san abin da take ji. Sosai jikin Jafar ya sanyi da maganganun Umma ɗin, sai yanzu yake gano rashin kyautawarsu a gare ta. Umma mahaifiyarsu ce, sannan kuma babu farin cikin da bata ba su a rayuwa ba. Har kuma she has the right din da yanke musu decision ko wani choice cikin rayuwarsu. Tabbas in dai har kana son gamawa da duniya lafiya, to fa ya zama dole ne ka bi maganar mahaifiya, ko da kuwa a ce bata wani bada gudunmuwa sosai a gurin gina rayuwarka ba. But Umma babu abin da bata yi musu ba, bata taba bari sun yi kuka rashin mahaifi ba kamar yadda ta faɗa ɗin. Takan sadaukar da dukkanin wani farin ciki nata wurin ganin nasu farin cikin, ko da kuwa it will cost her dukkanin abin da ta mallaka a wannan lokacin. Ta tsaya wurin gina rayuwarsu ne tare kuma da basu tarbiyya mai kyau. Ta yi rayuwarta ne wurin gina su tare da tafiyar da su kan hanya madaidaiciya. Ta yi sacrificing a lot a kansu, and now dan ta yi sanadiyar barin Ziyad cikin rayuwarsu suka ɗau laifi suka ɗaura mata, ba tare da sun yi wani nazarin cewa maybe Allah bai kaddara cewa za su yi rayuwa ta har abada da shi ba, ba tare da kuma sun yi nazarin mutane da yawa sukan zo su bar cikin rayuwarka ba. Wasu ma mutuwa suke yi, wasu kuma za su yi zaman mutunci da su kamar ba za a taɓa rabuwa ba. Sai dai kuma ka wayi gari babu su, sun yi maka nisa, watakila kuma shine ba za ku sake haɗuwa ba kuma sai ran lahira. Watakila hakan ce ta kasance tsakaninsu da Ziyad, amma maybe su sake ganin sa wata rana, maybe kuma ba za su sake haɗuwa a duniyar ba. Umma ta yi sanadiyar barinsa cikin rayuwarsa ne. Amma kuma idan ka yi dogon nazari, dama can haka Allah ya tsara rayuwar tasu za ta zo ta kasance.
Ba su da wani abin da ya wuce kawai su yi haƙuri. Kowa na yin laifi, kasancewa ɗan adam ajizi ne, amma su idanunsu ya rufe, sun ɗora wa mahaifiyarsu laifin abin da ba ita ta tsara ba kacokan a kanta, ba tare da kuma sun yi tunanin Allah ne ya tsara cewa rayuwarsu za ta kasance a hakan ba. Sannan kuma abin da ya kamata su yi shine haƙuri, musamman ma Dina da take jin ita ce tafi kowa rashi. Kallon Umma da ke ta kuka bayan kuma dogon nazarin da ya nan kuma duk ya ji tausayinta ya kama shi, yana jin kuma babu daɗin dukkanin abin da suka yi mata a ransa. Kunya ce ta lulluɓe shi, wai yau su ne suka sanya mahaifiyarsu mai son ganin farin cikin su a kullum kuka. Zuwa ya rungume ta yana kuma patting nata a baya ba tare da kuma ya iya furta komai ba. Dina da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin tun bayan barin ƙofar ɗakin ta da Jafar ɗin yayi ta buɗe ta fito tana sauraron su, saurin komawa ɗakin ta tai tana rufo ƙofar tare da zuwa bakin bed ɗinta ta zauna tana fashiya da wani irin matsanancin kuka. Kuka take sosai har da shisheka kamar za ta shiƙe, zuciyarta na yi mata zafi sosai. Wato kenan ta rasa Ziyad har abada kenan, don kuwa ta ga har yanzu Umma na kan bakanta, bata ga alamun za ta sako nan kusa ba, ita kuma maybe ma ta mutu zuwa lokacin da za ta sako din. Jafar ne zaune yake ta rarrashin Umma da kuma har yanzu bata sako ba sakamakon zuciyarta da take mugun zafi da halin Dina. Menene ban yi wa Dina ba a rayuwa? Me ta nema ta rasa daga gare ni? Wai akan ɗa namiji Dina ke furta min kalmar tsana, har take ikirarin kada na zo kusa da ita, ba ta buƙatar gani na, take gani na kuma a matsayin mai son zuciya. Umma, dan Allah ki yi haƙuri haka nan. Dina tana cikin mawuyacin hali and I am definitely sure ita kanta ta yi nadama abubuwan da ta faɗa miki. Umma, she is distressing, I'm sure bata san ta yi masu abubuwan ba ma. Dan Allah ki bar kukan nan haka, hakan zai iya jawo fushin Ubangiji a kanmu. A ce mun sanya mahaifiyarmu zub da hawaye. Please, I beg you, ki bar kukan nan haka nan, ya faɗa cikin kuma rarrashinta. Hawayenta ta shiga gogewa yana taya ta kafin kuma ta ce, "Insha Allah Allah ba zai fushi da ku ba. Ban yi kukan nan don jawo muku fushin Ubangiji ba, sai dai ina yin sani kawai don tausayin Dina ɗin, ba komai ba." A jiya zuciya Jafar ya sauke kafin ya ce, "Umma, na san abin da Dina ta ce miki ne ya kona miki zuciya haka. Dan Allah Umma, ki yi haƙuri ki yafe mata, ni ma kuma ina neman gafararki. Sannan kuma ki ci gaba da yi wa Dina addu'a har Allah ya sanya ta dawo daidai. Na tabbata ita kanta ba za ta ji daɗin abin da ta miki ba." "Ba komai Jafar, komai ya wuce insha Allah. Zan ci gaba da yi mata addu'a, sannan kuma kai ma ina son kai hakan. Allah ya maku albarka ku duka." "Amin, amin Umma, insha Allah Allah zai yi yadda kika ce ɗin. Kuma Umma, ya kamata ita kanta Dina ɗin ta tashi tsaye da addu'a, sannan ta yawaita karatun Alkur'ani saboda rage shiga kunci. I'm sure idan ta riƙe waɗannan abubuwan Allah zai kawo mata ɗauki tare da kusar mata da dukkanin wani damuwa da kuncinta." "Ai sai dai kai ka yi mata magana, ko baka ji abin da ta ce min bane?" "Umma, ba za ki biye mata ba. I'm sure a yanzu babu abin da tafi buƙata kamar ke. It is just that kawai halin kunci da bakin cikin da take ciki ne zai sa ba za ta bar ki kiraɓe ta ba. Umma, bai kamata ki biye mata akan wannan furucin da ta yi ba. Dina ta fi buƙatar ki fiye da kowa. A yanzu I know kin yi dukkanin kuma ƙoƙarin ki. But in dai har kika ci gaba da janta a jiki, I'm sure za ta warware ta kuma manta komai." Shiru Umma ɗin ta kafin kuma ta ce, "To shikenan Jafar, zan yi hakan. Yawwa Umma, zan je na sake confronting ɗinta na ga ko za ta buɗe ɗakin." Bata ce komai ba da ya tashi ya fice zuwa ɗakin Dina ɗin. Ganin ƙofar a buɗe ya sanya shi turawa yana leƙa kansa. Zaune ganta tsakiyar bed ɗin, ta yi crossing kafarta, tana kuma zaune da hannunta cikin jikin bedsheet ɗin. Sallamar da ta ji yayi ne yasa ta ɗago kanta tana kallon sa. Idda shigowa ɗakin ne yana kuma mai da ƙofar ya rufe. Dina mai da kanta ƙasa ta tana ci gaba da abin da take yi. "Dina," ya kira ta calmly. Bata ɗago ba, haka ma bata kuma amsa masa ba. Zama yayi bakin bed ɗin yana kuma facing nata, bai ce da ita komai ba, sai kallonta kawai da yake yi kafin kuma daga bisani ya ce, "Do you mind us going on an outing?" Tsayawa ta kafin kuma ta ɗago kanta tana kallon shi. Kai ya jinjina mata ya ce, "Maybe za ki ɗan ji sassaucin abin da ke ji." Mai da kanta ce ta ce, "No, why?" Ya tambaye ta. Shiru ta kamar ba za ta amsa ba kafin kuma ta ce, "I don't feel like going out." Shiru Jafar ɗin ya kafin ya ce, "What of idan muka je sinima anjima?" "No," ta amsa. "Ice cream?" Kai ta jinjina masa ta ce, "No." "Burger?" Dagowa ta yi tana kallon sa, kallon ta yayi kuma ya ce, "You want burger, right? I will get it for you." "I don't want anything," ta faɗa tana kuma sadda kai ƙasa. Kallon ta yake kafin ya ce, "Look Dina, let's talk serious, okay? Why are you doing this to yourself?
You need move on, Dina. Ziyad ba zai dawo ba. He is gone forever kenan, Dina. Ki bar yawan sanya kanki cikin kunci da tunaninsa. Haka I know yanzu ma shi ma yayi moving on da rayuwarsa. No, ta katse sa shi ta katse shi kafin ta ɗaura da faɗin, "Kai ka ce mini yana so na sosai and he is ready to sacrifice everything for my sake, and you expect him yayi moving on da rayuwarsa so soon? Haka kuma ba abinda Umma ta yi masa. I know that he still love me. Sannan zai iya dawowa gare ni kowane lokaci ne." Ta ƙara shi wani irin siririn hawaye na biyo mata a fuskarta. "Look, Dina, stop blaming Umma for all this. She is not at fault." She is not at fault, then laifin wane ne kenan? She is responsible for everything that is happening to me. Stop it, Dina, ya faɗa a tsawace. Kallon idon ta yi ya ce, "Let me tell you maganar gaskiya. Ziyad ba zai taɓa dawowa ba, sannan kuma ba zai taɓa neman ki ba. Haka ma kuma ba zai taɓa dawowa ƙasar nan ba. Stop deceiving yourself. Ke kina nan blaming cewa yana tunanin ki kamar yadda kika addaba kanki da nashi kullum, ba tare da kin san me ke faruwa can tattare da shi ba. Who even knows ma ko ya riga da ya manta da ke. Ke kina nan kina ta baiwa kanki wahala. People change, Dina, and sometimes for the worse. You need to understand this." Sosai zuciyar Dina ɗin ke zafi da maganganun Jafar. Fulo ta janyo tana wurga masa in a rude manner ta ce, "You are lying. I know bai manta da ni ba and he still love me. Sannan zai dawo anytime for me. He still love me, okay?" Ran Jafar ne ya mugun ɓaci, sai dai ya dake ne tare da kuma girgiza kai ya ce, "You have changed a lot, Dina. Ba haka kike ba da. You need to get back to your old self tun kafin kuma lokaci ya kure ki, ki rasa rayuwarki a banza. While shi kuma ya samu wacce yake so ya yi aurensa, ke kuma ki tsaya tunaninsa ya kashe ki, ya tunaninsa ya kashe ki, tunda shi kaɗai ke son ki, mu baki ɗauke mu matsayin masoya ba. I can't believe how rude you have been to our mom jiya na cewar kin tsane ta, sannan kuma ba kya son ta kusa da ke. Kin san how badly kika yi hurting nata kuwa? Instead of ki ma nadamar haka, kin zo nan kuma kina tunanin abin da ba zai fishe ki ba. Look, Dina, daga yau ni da Ummu kowa ya fita harkarki. Ki je ki dukkanin abin da kike ganin shine daidai da rayuwarki. Babu wanda zai sake interfering a rayuwarki, balle kuma ki faɗa masa babu daɗi. Just do what you think is right for you," ya faɗa yana kuma miƙewa tsaye. Tashi tsaye ta ita ma a fusace ta ce, "Yes, I will do what I think is right for me." Tana faɗin haka ta nufi wurin closet ɗinta tare da kuma buɗe shi. Ta ciro akwatin kayanta kafin ta buɗe sauran ɓangare biyun, ta shiga fiddo da kayayyakin tana ta wulla su kan bed ɗin. Da kallon mamaki Jafar ke binta da shi har ta gama fiddo kayayyakin nata, kafin kuma ta ɗago akwatin zuwa kan bed ɗin, ta buɗe shi ta fara zuba kayayyakin nata a ciki. What? What are you doing, Dina?" Bata kula sa ba, sai ma ci gaba da jera kayayyakin nata da take yi a ciki. "I'm sorry, Dina, I did not mean to." Katse shi tai da kuma faɗan, "I'm doing what I think is right for me. Ko ba kai ne kace ba go ahead ɗin, eh? In je in yi haka?" "Yes, na ce ki yi dukkanin abin da kika ga dama, but ban ce ki yi packing kayayyakin ki ba. Where do you think you are going?" "Zan tafi inda za a nuna mini so da ƙauna tare da kulawa ne." Ta ƙarshe tana zipping akwatin bayan ta gama jera kayayyakin tare da kuma sauko da shi ƙasa tana jan shi. Da sauri Jafar ya je yana tare bakin ƙofa yana kallon ta ya ce, "What has come all over you, Dina? Me kike so na yi muku? Me kuke so ne muku ne a cikin gidan nan? No one values my feeling. Babu wanda ya nuna kulawarsa akan abin da nake ji. Baku da abinci min kullum da ya wuce na manta da shi, sannan na yi haƙuri kuma. But amma kuma kun ƙi ku gane cewa it is so hard for me. Ni kaɗai na san me nake ji, ba za ku taɓa fahimta ta ba. Let her go, Jafar." Ya tsinkawo muryar Umma a bayan shi. Jiyowa yana kallon Umma ya ce, "Let her go to where exactly?" "To wherever I want," cewar Dina ɗin. Jiyowa yana kallon ta kafin ya ce, "No, you aren't going anywhere, not even nan da ƙofar falo ma." "Alright then, try and stop me," ta faɗa tana kuma shirin wucewa ta space ɗin da yake ya bari a gefensa. Saurin sanya hannunsa ya ce, "I tell you, babu inda zaki je, Dina." Kallonsa ce ta ce, "Ka bar na wuce mana, please, Dina," ya faɗa. Kai ka ce na yi dukkanin abin da na ga dama." "Yeah, I said, but ban ce ki haɗa kayan ki ki tafi ba. Move out of my way," ta faɗa tana kuma kallon sa cikin fushin da ya fara taso mata.
Kai ya girgiza ya ce, "Maybe over my dead body." A tsawace cikin sarƙewar numfashi ta sake cewa, "Stay out of the way now." Idanu kawai ya zuba mata ba tare da ya kuma ɗauki hannun nasa kuma ya motsa ba. "Stay out," ta faɗa cikin azababbiyan fushin da ta zo mata, tana kuma ɗauke fuskar su da mari da tana huci, inda kuma numfashinta ya shiga sarƙewa. Umma kwalalo ido ta tana kuma rufe bakinta da hannayenta biyu lokacin da Dina ɗin ta mari Jafar. Jafar ɗagowa da fuskarsa da ta yi ja yayi yana kallon Dina ɗin da ita ma shi take kallo. Fashewa ta da kukan nadamar da ta zo mata, tana kuma zubewa kan gwiwoyinta. Sosai take dirzar kukan kamar ranta zai fita, inda duk suka tsaya kallon ta, babu wanda kuma ya iya tanka mata. Shiɗewa ta fara yi da kukan, inda kuma numfashinta ya shiga siza, kukan nata na yanyankewa. Duk sake mai da dubansu suka yi kanta suka yi kafin kuma su yi wani yunƙuri kuma ta yi collapsing a wurin. Jafar ne ya saurin tarota ta yana kuma kiran sunanta, "Dina." Umma da sauri ita ma ta shigo ɗakin tana riƙo ta tare da kiran sunan nata, "Dina." Kallon Jafar da shi ma duk hankalinsa tashi tai, ta ce, "Ya dai, me ke faruwa ne Jafar? Me ya same ta?" Kallon Umma Jafar ɗin ya kafin ya miƙe tsaye ce, "Umma, bari na ɗauko key ɗin mota mu kai ta asibiti." Yana faɗin haka ya fice da saurinsa. Jijjiga ta Umma ta shiga yi cike da hankali da tashin hankali tana kiran sunan nata. Dawowa Jafar ya riƙe da key ɗin motar a hannunsa ya ce, "Let's go, Umma." Cicibar ta yi tare da kuma yin waje da ita. Umma ɗaki ta wuce ta ɗauko mayafinta cike da tashin hankali da take ciki ta mara masa baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wani lafiya.